Shirin Mu Tattauna daga nan tashar ku ta Hausa Zalla, mita 93.1 a zangon FM. Daga nan gida Najeriya, bari mu fantsama mu tafi Gabas ta Tsakiya, inda yanayi da alamu ke nuni da cewar ko shakka babu kwaba ta yi ruwa tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu.
Gaskin gaske.
Domin ko a jiya Trump ɗin ya yi wasu kalamai da ke nuni da cewar kai ba fa a koren ganye.
Ko a jiya.
Yake cewa mu muke sawa a yi, ba Bibi ba. Don haka ko sun ƙi ko sun so, dole a tsaye da wannan yaƙi.
Susuwa. Susuwa wai in sun ƙi ko sun so ɗin? Isra'ilan kenan.
Ko kasan an ce wanda ya yi
zagi.
Wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda
ya san da wanda To Trump da Benjamin Netanyahu ne.
To ai dama ya ce mu muke sa a yi ko a bari.
Wato kin tuna mun wani abu guda, lokacin da Ronald Reagan ya ba da umarnin a invading ɗin Grenada, ɗaya ga cikin ƙasashe na Latin America. Akwai wata 'yar jarida a fadar White House, Philomena Jerry, ba zan manta ba, take tambayar Mr. President, take cewa ya aka ɗauki wannan mataki babu remorse, babu nadama? Reagan ya ce mu muke sawa, mu muke ɗora, mu muke ajiyewa. Ya ce kuma duk abin da ya zo daga daidai tunaninmu, in dai yana da alaƙa da cimma bukatun Amurka, to za mu shi ba tare da mun yi da na sani ba. A ɗauka mu sarakan duniya ne, rawaninmu shine rawani na nuna iko, kuma ba za mu ci gaba da sake rawaninmu ba mutukar muna na akan karagan mulki, ko ba ni ba ko magadana da waɗanda na gada abin da suka yi. Ina jinki.
To yaƙin yarin caɓe yanzu kowane ɓangare na kai hari, kamar yadda rahotanni ke cewar Iran ta kai hari har Haifa.
Eh, na martani ne ko na Yau a nan Tel Aviv?
Na martani. A nan Tel Aviv.
Na'am.
Ta kai hari har Haifa, sannan kuma an ci gaba da kai hare-hare a ita Iran din, wanda ya ƙunshi Tabriz, Isfahan da sauransu. Duk wannan fana zuwa ne lokacin da a cikin kalaman Donald Trump yake nuna karsashi da yaƙinin cewar wannan yaƙin ya kusa zuwa ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Because a maganarsa tun bayan da muka rufe shirin nan ranar Alhamis, in aka lura za a ga cewar maganganu ne waɗanda suke ɗauke da yaƙini. Ko da dai Eh, akwai confidence wanda suke ɗauke da yaƙini, kamar yadda ice cewar mu muke sawa a yi, mu muke faɗar a yi ɗin a yi.
Confidence ke. Kajin masu takalmin
Mu kuma muke faɗar a bari a bari.
Eh, amma wannan karin Iran ta yi calling bluff ɗin su, wato ta farke musu laya. Ina jinki.
Iran ce ta calling bluff ɗin Trump ko kuwa Isra'ila ce?
America? Ah, Iran ce ta calling ɗin bluff ɗin America. Saboda ita Iran ai abin da yasa na faɗa haka, idan kika duba wato kalmarsa na mu muke sawa.
To amma calling bluff ya za mu faɗi shi da Hausa?
Eh, kaman ka farke wa mutum laya ne.
To.
Kwarai da gaske. Da ya ɓoye wasu abubuwa da yake ganin kamar isassa ta kai duniya ta tsorace shi. To sai ita kuma Iran ta yi demystifying ɗin America, wato ta farke kwance mata zani a kasuwa. Ga ƙarfi, ga ƙarfi, kin san suna da kuɗi, masu kuɗin duniya ne. Ga ƙarfi a super power, suna da military industrial complex, manya-manyan kamfanonin da ake kera makamai, ga su ga makaman kare dangi. Ai kurin da Donald Trump ɗin yake yi kenan. To amma sai gashi an waye gari wata ƙasa wadda ake ganin ta isa developing country, ƙasa ce mai tasowa, ta farkewa ita America la. Kuma idan kika tsaya kika duba, za ki ga duk wannan abin da Donald Trump yake, yaƙi ya kusa zuwa ƙarshe. DJ, idan ba za ki manta ba, a cikin shirye-shiryen da muka, masu sauraro idan za su iya tunawa, na sha faɗa a cikin wannan majalisi in ce dole yaƙin sai ya ƙare. Duk mai jin babu ba shi ya san ya faɗi wannan yaƙin dole a ƙare shi, kuma na kawo hujja. Ita Amerika yanzu abin da Trump ɗin yake gani, in wata gudunmuwa ce ta ba da wani gata, gatan ya kamata ya ƙare, domin in akwai wanda yake so kada yaƙin ya ƙare, Isra'ila ce. Ita kuma Isra'ila tana ɗauko dabarun keta dokokin ceasefire ɗin da ake faɗa na tsagaita wuta, kuma ita take karya su.
Kuma wannan abin yana nuna cewa tarin gajiyar a kafaɗin Amerika zai ƙare. Trump yana gani babu irin asarar da Amurka ba ta ba daga lokacin da aka fara wannan yaƙi ranar 18 ga watan Fabrairu na wannan shekara. Kimanin kwana nawa kenan? Wajen wata 4 ne?
Wata 3.
Wata 3. To kuma idan kika kiyasin ɗauki kwana 90 ma, ko kice dab da kwana 90 ko ta uku.
An fota.
Kamar an haura 18 February ne.
28.
Yawwa, to idan kika duba za ki ga duk duniya, duk ranar duniya ta Allah, Trump da kanshi ya faɗa, yake cewa duk rana ɗaya muna asarar dala na kuga dala biliyan 1 every blessed day. Abinda Donald Trump ɗin ya faɗa kenan. Kuma ni hujjar da na kalla, yadda Amurka take da ƙaunar dukiya da ƙaunar kuɗi da ƙaunar kabanta da ƙaunar ta ga ta bunƙasa baitul malinta, dan ƙarfin tattalin arzikin ƙasar shi ke ba ta ikon duniya da kuma ƙarfafa irin abin da shi Trump ɗin yake yaƙini da shi cewa su ne suke yi. In babu kwabo baka da magana, in babu farcen susa ba za ka susa bayan ka ba, duk kaikayin da yake maka. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne da suke nuna cewa tura ta kai bango, wadda Trump ɗin yake gani in wata wahala ce ake dan kare Isra'ila, kada Amurka ta zo ta yi abin da ake kira baya ba zani a ƙoƙarin ba Isra'ila duk wani goyon baya da za ta buɗe ko mata na iko a Gabas ta Tsakiya. To ita kuma Amerika ɗin ta wani ɓangare sai ta riƙa rasa duk wani ƙarfinta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ya kawo ƙadamin da ake musanyar yawu tsakanin shi Benjamin Netanyahu da Donald Trump ɗin, saboda shi Trump yana gani in wani abu ne yake domin Isra'ila ta samu gindin zama ko ta faɗaɗa ikonta a Gabas ta Tsakiya, a ƙoƙarin ganin ta dakushe tafiyar Iran wadda ake ganin ta hau kan gwadaban zama sarki na Middle East, ta zama king of the Middle East. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in kika dubi yadda abin yake tafiya, tafiya ce ta kai ƙura, tura ta kai bangon da shi Trump yana gani in dai Isra'ila bata daina jawo rigima ba ko a kai kin san batun magana, wato tsarin ko kuma a kundin tsagaita wuta, a items ɗin da aka saka a cikin dalilan da za a kalla a sharaɗin da aka kafa, har da tsaye da kai hari a Southern Lebanon. Amma shi kuma Benjamin Netanyahu bai daina ba. Shi kuma Trump yana gani tunda 'yan Hezbollah suna da alaka da Iran da kuma su suke goya musu baya a cikin tafiyar da ake, matuƙar ita Isra'ila bata tsaye da hare-hare a Southern Lebanon ba, to Iran ba za ta daina kai hari ita ma ba. Kuma daga lokacin da Iran ba ta yi abin da ake kira disarmament ba, ta kwance tsamarar yaƙin ta yi, kuma Amerika ba ta da sukunin tafiyar da harkokinta na kasuwanci a wannan yanki, musamman a zirin Strait of Hormuz a na Red Sea din. To kin ga za ki tsaya ki duba duk abin ya ɗori ne akan interest. Shi Trump yana kallon idan ya biya ta Benjamin Netanyahu, za a yi ba ƙwarya, sannan kuma za a yi ba garin, za a kai level ɗin da ita tana asara kullum, tana tafka asara. Benjamin Netanyahu yana tsokano faɗa, Iran ba za ta gaji ba wajen mai da martani ko shekara nawa za su da yaƙi. Kin ga nan Trump ana ce masa wai wasu suna gani kaman baya da sense of direction, kuma haka din ne, duk da yake bai da wata alƙibla, amma kuma kamar yadda na faɗa ran nan, ya san bukatun da yake so America ta cimma burinta, saboda ya riga ya kwana da sani duk ƙasar da ta rasa kambunta na tattalin arzikin ƙasa a duniya ba za ta shiga jerin waɗanda za a riƙa koɗa su ana gaya wa duniya cewa su ne masu arzikin duniya. Duk yau wata ƙasa da kika sani a duniya da arziki take tutiya, idan baka da kwabo baka da bakin magana na.
To amma in aka kalli yadda yaƙin ike sake ɗaukar wani sabon sabuwar alƙibla, babu batun cewar za a iya samun wata tartibiyar damar da za a tsagaita wuta.
salo,
Duk magana ce ta fatar baki, kusan mako 4 yanzu ana ta cece kuce a kanta. Pakistan da take 'yan tsakani, kusan al'amura suna nema su shige su zame mata kamar wani biki na diplomasiya. Duk kai koman da take yi yana nema ya zama na kawai. Misali, in an yi la'akari da cewar wani irin sakamako ake fatan a gani na nan take ko ɗorarre game da ita wannan buƙata ta tsagaita wuta, babu.
Eh, babu. Wato amma abin da yake faruwa, kin san yanzu idan kika tsaya kika duba, akwai wani abu da yake faruwa a cikin gida Amurka wanda muka tattauna Akan shi a makon da ya gabata a ƙarshen wannan shiri, irin ƙoƙarin da 'yan majalisu suke na ganin cewa dole sai Trump ya tsaya kalli dokokin Amurka waɗanda take ba da dama ko take taka birki ga kowane shugaba wajen abin da yake da alaƙa da yaƙe-yaƙe irin waɗannan. Kuma shi Donald Trump yanzu ƙoƙari yake jingina da wani dalilin da daƙile yake bi ƙa'idojin sanda yake gaban kanshi, yana ɗaukar matakai waɗanda ya ga sun yi suiting ɗin tunaninsa, suka zo daidai tunaninsu, ba wai abin da ya zo daidai da buƙatar yadda ake gudanar da irin waɗannan lamura a siyasance a cikin siyasar Amurka. A shi yanzu ƙoƙarin ma da yake, ya ma fi so a ce majalisa ya yadda da irin koke-kokenta da irin matakan da suka ɗauka, ƙila ce ai mutunta demokradiyya muka da irin abubuwan da muka san an san mu da su muka tsaye da wannan yaƙi. Amma kuma yana so ya hakan, yana sara yana duban bakin gatari, ƙoƙari yake ya kauce wa jin kunyar duniya. Gashi abubuwan da suke faruwa, ni na tabbata inda Trump abokin mutum, da a ce muna da alaka da Trump, in tambaye shi in ce, "Mr. President, da alamu so kake a daina wannan yaƙin saboda Amerika ta samu damar gudanar da harkokinta na tattalin arzikin ƙasa," da kila ya tabbatar man da haka. Na tabbata idan yana da amini, akwai wanda dole sun tattauna akan wannan batun da nake magana. To amma abubuwa na cimma bukatu, in dai a doron abin da kowace daga cikin ƙasashen da suke yaƙi da juna suka dogara, to yaƙin zai tsawo. Wato shi fa Trump, DJ, idan na tsaya na kalle shi sai in ga ya faɗa cikin abun nan da ake kira kukumi, cul-de-sac, gaba kura baya sayaki.
To ya zai iya fitar da kansu da kuma Amurkawa?
Yadda zai fitar daga kansu, dole ne sai sun dakatar da wasu bukatunsu in dai suna so yaƙin nan ya kare, kuma matuƙar suna so su kauce duk asarar da suke da sunan taimakon Isra'ila. To ba lalle ilalla dole ne sai sun yi blink, sai sun dawo daga wasu abubuwan da suka Eh, rakiyar wasu abubuwan.
Rakiyar wasu abubuwa.
Amma in dai kowa zai tsaya akan bakan shi, to aikin yana da jana sha faɗa a cikin wannan
To shikenan, an ji dole Trump ya yi wasu abubuwa, to amma kuma ita kuma Isra'ila fa take ci gaba da lobbying cewar dole Amurka ta ci gaba da tsaya mata a matsayin wata shigifa da za ta ke samun damar aiwatar da manufofinta, musamman ma a kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
Eh, to ai tunda ta ce
Yaya za a yi da ita? Akwai wani yanayi da yake nuna cewar Isra'ila, gwamnatin Benjamin Netanyahu, za ta mai da wukarta cikin kube?
Ai idan ya kasance yanzu irin cacar bakin da ake da musanyar maganganu marasa kyau, idan ya kai ga jallin Trump ya kalli cewa inda ya biya Isra'ila, ita kuma Amerika kwabata za ta cimma ruwa ta bukatunta na cikin gida, to za a wayi gari dole Amerika ta withdrawing duk wani support for now, a yanzu, wadda take ba gwamnatin Benjamin Netanyahu. Wai za a biye wa Netanyahu?
Anya ko za a yi hakan zai samu, tunda manufa ce wadda dama tun farko sai da aka yi mata shimfiɗa mai kyau don a cimma gacin wannan muradi da ake
A to ai dama shimfiɗa mai kyau ɗin da aka yi ɗin, duk ai maganar dodo ɗaya ake wa tsafi. Duk abu ne da ya zama centered akan economic interest ɗin America a yankin Gabas Tsakiya. Saboda haka in kuma abin nan ya zamanto cewa ba zai ga cimma buƙatar ba, saboda Netanyahu ya zama abin da ake kira recalcitrant, wato ya kafe kai da fata, baya jin voice of reason, baya jin godo, baya jin dukkan wani abu da mai hankali sai kalla. Ai option ne na America. Idan Donald Trump yana gani ya biya wa Benjamin Netanyahu, wasu ƙasashe masu ƙoƙarin gudun ya da kanan wani su zo su yi wa America fintin kau, to yana ganin yayi asara, bai kuma yi dabara ba. Dolensa sai ainihin evils ne guda biyu, sai ya ɗauki lesser evil. Abubuwa ne guda biyu marasa daɗi, da baki-baki gare me ake cewa gara baki kirin.
Gara baki kirin ko?
To a cikin baki-baki da baki Eh, to sai ya kalli gara baki bakin kenan, saboda abubuwa ne guda biyu ba makawa kana fuskantar matsala a tsakaninsu, kuma an ce dole sai ka ɗauki.
kirin gara baki baki.